أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Godiya ta tabbata ga Allah jalla jalaluhu, buwayi gagara misali. Dukkanin yabo da kirari da jinjina da kambamawa shi kaɗai ya cancanta da su. Duk wanda aka yi masa aro aka bashi ba nashi ba ne, wanda kuma aka yi masa ya ruɗu kansa ya gingiringin, ya cuci kanshi da kanshi. Ya kamata ya tuna cewa shi ba komai ba ne, tsartuwar maniyyi ne, asalinsa daga ƙasa ne, kuma zai zama nama ga tsutsa sai wanda Allah ya tsare. Lokacin da aka sa shi a cikin akwatin da Sayyidina Uthman ke cewa, tsoro na in na shiga wannan akwatin ba mutuwa nake jin tsoro ba. Kirari ya tabbata gare shi jalla jalaluhu, mabuwayi gagara misali. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta, farin jakada, Annabi Muhammadu, babba ɗan Abdullahi, wanda mutum da aljan ya tabbatar da mutuncinsa da cikar kamalarsa, sai wanda ke dauɗan kafirci da munafinci a zuciyarsa. Wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya bar shi ya lalace. Wanda ya riko da sunnarsa ya ci riba, wanda ya kirkiri abin da bai sani ba ya ɗaukan makansa bala'i, kiyama na zuwa. Gaisuwa da neman yardar Allah ta ƙara tabbata bisa sahabbansa, gwaraza dakka daɗaɗa kirkaka salihan bayi, musamman gwarazan nan guda huɗu, Sayyidina Abubakar Siddiq da Umar Al-Faruq, wanda da shi Allah ya farraka tsakanin ƙarya da gaskiya, da kuma Uthman Zunnurain, ma'abocin haske guda biyu, da kuma Aliyu baban Hassan da Husaini. Dukkaninsu Allah ya ƙara musu yarda, ya ƙara musu rahama, ya ƙara musu mutuntawa, ya ƙara musu tagomashi a wurinsa, ya ƙara musu fada, isa ta fada a fadansa. Waɗannan bayi na Allah ne, sahabbai. Duk mai zuciya mai rai ya san akwai bashi babba a kansa dangane da su da bai biya ba, ina kuma zai iya biya ɗin. Ɗayansu in ka ɗauke shi, gwagwarmayar da ya yi, sadaukar da rai da ya yi, da dukiya da ya ciyar, da alkafara in ka so ka a wannan Hausan da ya yi, saboda wannan addini ya ɗaga har ya zo gare ka, gare mu, gare su. To ashe babu wanda ke da imani da zai kalle su da rainawa sai wanda shaiɗan ya fitsara kansa ya wanke masa hannu a kan, kuma ya gamu da fushi na Ubangiji da tsinuwa ta mala'iku da bayin Allah nagartattu, kuma Allah ka kare. Muna gaisuwa ga waɗannan sahabbai da dukkanin waɗanda suka bi su da kyautatawa, musamman manyan tabi'ai da suka biyo baya, da kuma jinjina ga shugabannin mazhabobin nan guda huɗu waɗanda Allah ya bayyana addini a dalilin ijtihadin su, babban limami al-Imamu Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, da babban limami Malik bin Anas al-Himyari al-Madani al-Yamani a asalinsa, limamin gidan hijira, da kuma babban limami al-Imam Muhammad bin Ismail, la, Muhammad bin Idris Shafi Abu Abdullah, wanda ainihin Balarabe ne, ɗan Makka ne, haifaffen zirin Gaza, da kuma babban limami Abu Abdullahi Ahmad bin Hanbal al-Shayban al-Hubaili, wanda uwarsa ta ce, tun da babanka ya mutu ba zan yi aure ba sai na tsaya ne maka tarbiya don ka zamanto babban malami, duniya ta amfana da kai. Waɗanda muna musu gaishe-gaishe, irin su Ibn Taymiyyah, manyan mutane irin su Ibn Hanbal, ga sunan manyan bayi, har ka zo ƙasan mu, Shehu Usman Dan Fodi da ƙaninsa Abdullahi Danga Balarabin Hausa, da Muhammad Bello mai Infaqul Maisur, da ainihin babban mutum a Sheikh Abubakar Gumi. Dukkaninsu da sauran malaman suna gaba ɗaya sun cancanci gaishe-gaishe, domin iya shaidan mu alkhairi suka tsaya domin shi, akan haka suka mutu. Wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Allah ka tada mu da su gaba ɗaya a ƙarƙashin inuwar Sayyidul Mursalin, da kuma shayar da mu daga ruwan Alkawthar daga hannunsa mai albarka, alladhi idza sharibna la nadma'u ba'dahu abada. Ƴan uwa masu girma, khutba ta ta ɗauko ayoyi ne kamar guda shida, ba ma kama ba ne, su ne guda shida.
Amma na ce kamar ne in nuna mana ba na faɗa ba ne hasran wa kasra, suna da yawa sakonnin da ke ɗauke. Aya ta farko ita ce aya mai lamba 181 a cikin sura ta biyu, inda Allah ta'ala ce: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kuma sannan ku ji tsoron wata rana da za a mayar da ku zuwa ga Allah. Kalli wannan magana. Allah sai ce wata rana, bai ce ranan nan ba, sai ya nakara ta. Wattankiru huna littahwil, tahwil bilha ba tahwil ba, balle tana ce an hawwala ne. Allah ya ce ku ji tsoron wata rana da za a mayar da ku a cikinta zuwa ga Allah, sannan a saka ma kowace rai abin da ta aikata, ba kuma za a zalunce su ba. Dan ya faɗa game da wannan rana ya ce la zulmal yawma, yau kan babu zalunci, kama tadinu tudan, abin da kai shi za ka gani. In kai ma nassi girman kai, kai ka sano. Idan ka bi karantarwa ƙarra wannan, kai makanka. In ka juya, kai makanka. Misali haka, misali wanda ya tarwabi sako kai tsaye, shi ya sano. Addini dai wadihi ne, jali qadi. Saboda Allah ta ku ji tsoron ainihin ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah, sannan kuma kowace rai a saka mata kan abin da ta aikata. Wannan rana tana da ban tsoro, dukkanin taƙi na jin tsoron zuwanta. Allah ka suturta mu kafin zuwanta da kuma lokacin zuwanta. Ƙarƙashin wannan aya malaman tafsiri na cewa ai ku ji tsoron rana wadda a ciki za a mai da ku zuwa ga Allah, sannan kuma kowa a cika mai abin da aikata. Ku kalli maganar, za a mayar da ku. Ka duba, ba ma kai za ka mayar da kanka ba, la'alla kai ne ka kai kanka makabarta ziyara, kai ka je asibiti da kafar ka ziyara, kai ka je makaranta neman ilimi da kafafunka, amma nan kafar an malkashe. Wal taffati saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Shi yasa ce turja'una bil maf'ul lil majhul, bai ce tarji'una ba. To ku tsoci ran da tafiya ba sai an kai ku, ran tana zuwa. Wannan aya ta farko kin da haka hikimar wannan magana, mu tuna wannan rana tana zuwa, tunda har Allah ta'ala ya ambace ta, ya ce ku tsorace ta. To tunda kenan kaga Allah ya azzama sha'aninta, Allah shine al-azimu. Suka ce idan Allah babba ya babbantar da abu, to babbantakar ta shallake tunanin mai tunani kenan. Allah huwa al-azim. Idza azzama al-azim shay, idza wasafa al-azim shay bil-idham, fa inna al-idhama fawqa tasawwur al-mutasawwirin. Fa ku ji tsoron ran da za a mai da ku zuwa ga Allah, a kuma saka ma kowace rai kan abin da ta aikata, ba kuma za a zalunce su ba. Aya ta farko kenan. To kuma sai ya ambaci aya makamanciyar wannan a cikin aya mai lamba 111 a sura mai lamba 16, Suratul Nahl. Yace yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat. Can ya ce ma kasabat, nan kuma ma amilat. Kasaba, amila, duk ɗaya ne ai. Ku tuna ranar da kowace rai za ta zo, tujadilu an nafsiha. Malaman tafsiri na cewa, Allah ya ƙara musu albarka, wato kowace rai la yahummuha illa difa' an nafsiha, shine ma'anar tujadilu. Kowace na kiciniya, a wallahi Allah ba ni ba ne. Ai hatta ma a ranan kafirai na cewa wallahi rabbina ma kunna mushriki. A lahira fa Ubangiji ba mushrikai ba ne. Allah ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, kalle su yadda suka yi kansu ƙarya, yanzu kuke ja in ja. To Allah na cewa ranar da kowace ne za ta dinga kiciniya ta kuɓutar da kanta, shine ma'anar tujadilu an nafsiha. Kuma kowace rai za a cika mata abin da ta aikata, ba za a zalunce su ba, don Allah ba azzalimi ba ne. Ya kuma ce la zulmal yawma, yau dai kan babu zalunci, tare da cewa a kowane lokacin ma babu zalunci. Suka ce wannan ba shi da mafhumi, kar ka ce mafhum mukhalafa, to yana yi kenan. A'a, da ya ce la zulmal yau, yau babu zalunci kenan, sai a fahimci in ba yana yi kenan. A'a, suka ce mithlu hadha la mafhuma lahu. Haka suke in kaji sai magana a harshe na ilimi. Ma'ana a yau a kowane lokaci inni haramtu zulma ala nafsi, kamar da ke cikin Sahih Muslim, hadisi wanda yake qudsi. Yawa masu girma, Wancan aya ya ce ma kasabat, wannan kuma ya ce ma amilat. Babbar magana, ran da kowa za a cika masa abin da ya yi. Allah ka sa mu yi kirki don mu ga ainihin cikawa irin ta kirki. Sannan sai kuma aya ta ainihin uku, wadda ita ma sai ta fassara maka ma'anan aya ta 281 da aya ta 111. Ita wannan ita ce aya mai lamba 18 zuwa 19 ce ta ƙasa a cikin sura mai lamba 59, suratu al-Hashr. Mai Allah ta'ala ce? Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Na'am, ashe wannan gadin ita ce yawan a can, yawan a nan wurin. Nan a duniya ya ce wata rana, ya ce ainihin gobe. Shine Bahaushe kan ce gobe tashin kiyama, gobe tashin kiyama. Wannan yana cikin adab na Bahaushe, tashin kiyama, gobe kiyama. An gane? Har akan ce Allah ya sa muna da rabo ranar Juma'a ƙarshe, gobe ce ta ƙarshen aiki. To sai wannan sai samu imtilai a kwakwalen yara, aka ɗauka ai goben nan ana nufin gobe Asabar ne. Amma ya ce da kai gobe, kamar da Allah ta'ala ya ce gadan ne ai. Arabtum? Kiyama ba za ta tsaya ba sai ranar Juma'a, haka ya tabbata a nassin hadisi. Har ma ya tabbata cewa hatta dabbobi suna jin tsoro duk Juma'a in ta zo. Suna tsammanin ko ita ce. La ilaha illallah. To Allah ya jinjina, ya girmama wannan ranar ƙwarai da gaske. Ku ji tsoron ainihin ranar da kowace rai za a cika mata abin da ta yi. An gane? Sannan kuma ran da za a mai da kowa zuwa ga Allah mahalicci. Ita ce wannan aya da ke cikin sura ta 59 kamar yadda na faɗa. Sannan kuma aya ta gaba, wato aya ta 4, bayan an mutu ɗin, sai kuma Allah ke nuna mana wai ita ai wannan ma ƙasar a ciki kuke rayuwa, a cikinta kuma ake binne ku, a cikinta za a fito da ku. Wato ashe ƙasa tana da wato ayyuka aƙalla kamar ka ce uku bisa nassin Qur'ani. Ana rayuwa a kanta, ba ta taɓa ƙosawa ba, ba ta taɓa cewa nauyi ya ishe ni ba, katafilolinku sun yawa, mashin mashin, motoci masu ɗauke da rufi sun ishe ni, ba ta taɓa ba. Kamar da samaniya ba ta taɓa kecewa ba, hal tara min futur, ka taɓa ganin ƙuliya da yagiya da fankewa? Abadan. To sai ce ƙasar da ake raya ku a ciki, ya ambaci wannan a cikin aya mai lamba 25 a cikin sura ta 7. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna, haka ne, wa minha tukhrajun. Allah ya ce a cikin ta kuke rayuwa. A to ba haka ba? Duk abin da Qur'ani ya faɗa kallama haka gaske, haka ne. Kuma a cikin ta kuke mutuwa. Ka taɓa jin mutum ya je samaniya ya mutu a can? Sai dai daga ƙasa ɗin ya tafi ya haɗari, wani abu faru. Amma mu 'yan ƙasa ne, asalinmu daga turbaya ne. Mawaƙi na cewa khuliqtu min at-turabi fasirtu shakhsan, ta'allamtu al-fasahata fi al-khitabi, wa udtu ila at-turabi fasirtu fihi ka'anni ma khuliqtu min at-turabi. Yace daga ƙasa aka halicce ni har na zama mutum, har na koyi azanci da fasaha cikin zance, can aka mai da ni uwar tawa dai. Kai ka ce ba taɓa halitta ta ba, sai dai a ce ga kabarinsa can, ai ma kabarin ya sha ni, mun ma kasa gane ko ina ne. La ilaha illallah. Inda za ka je makabartan Madina, ya kai bawan Allah, ka kalli kaburbura da ke kwance a wurin, ba ka iya cewa wani ne muka binne shi bara lokacin umara da aikin hajji. Lamarin ya wuce tunaninka da iyawarka, ba ma sai ka tafi da nisa ba. Je ka makabartar Taron ko ta Ɗan Dole ko ina a karanta mai albarka, inda ka binne mutum a yau, gobe sai ka iske binnewar har ta shallake da kusan kilomita 2 ko 3. Ina mutane su? Aina nas? Ka an lam yukhlaqu aw lam yakunu, wa hal shay'un yasunu min al-bawari. Yace wa yau kamar ba a yi su ba, kamar da dai ba mu yi murmushi da su a duniya ba, kamar da dai ba mu yi rigima wani ya ja wani ya ja ba, ai rayuwa ce. Kamar da dai ba mu yi cinikayya da juna ba. Sun tafi, kai ma za ka tafi, ni ma zan tafi. Yadda ka wanke za a wanke ka, yadda ka likkafanantar za a likkafanantar da kai, yadda ka gauraya ruwan wankan gawa da ma'us da ganyen sidir, madkukus sidir, haka za a yi maka. Haka rayuwar take. To me duka na ba mu labari Cewa a cikinta kuke rayuwa, kuma a cikinta daɗa kuke mutuwa, kuma daga cikinta za a fito da ku. Sai ce tukhrajun. Amma ka kalli Qur'ani da kyau game da rayuwa, sai ya danganta aikin gare ku, dan ya ce fiha tahayau, ko ba haka ba? Tahaya yana rayuwa, ai bai ce to yana ana rayuwa da ku ba, a ku kuke rayuwar ai. Sannan ce fiha tamutun, a ciki kuke mutuwa, amma fitowa daga kabari sai ce wa minha tukhrajun, za a fito da ku. Sannan kun sani da zarar mutum ya mutu, farkon abin da suka ce ake mantawa sunan shi. Haka malamai suka faɗa da ci, suka ce ka kalla da kyau, mutum na mutuwa sai a ce ina gawar? A yana da suna, ai Muhammadu ne, ai Yahaya ne, Abdulkarim ne, kaza kaza ne, amma ba mai cewa ina Muhammadu ne. Kamar ana gaya maka an fi sanin wannan ne ibbana kana hayya, lokacin yana da rai, amma al'an alhayatun ta sai ce ina gawar, ko da Larabci aina jutha, haka suke cewa jutha ko juthma, da Turanci where is the corpse, ina corpse din take, ina sunan yake? Wai ka san hatta ma sunan wai aro aka baka, za ma ka rabu da shi kana mutuwa. Da an ɗauki gawa a ce ina janazar take, ba a can kuma ina gawar, can kuma a ce ina kabarin sa yake, sai an ambaci kabari sannan sunanka mudafun ne mudafun ilai. Kai jama'a, kafa bil mar'i aran an tarahu min ash-sha'n ar-rafi' ila al-hitat, inji mai zuhudu ya ce ya ishi mutum kasawa ka gan shi daga lamari mai kololuntuwa ya koma kan ba shi ba ne, da can kai ne ko ba kai ba ne. In ma sai mu tattali mai kinzi da ayyuka na gari da tsarkake zuciya. Allah ka taimake mu. Allah ya sake faɗi a cikin aya mai lamba 55 a cikin sura ta 20: minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan mai ukhra. Daga cikin ta muka halicce ku, cikin ta za mu mayar da ku, kuma daga cikin ta za a sake fito da ku marratan ukhra. In ka ce marra shine wani shuɗi, in ji malamu na soro sukan ce shuɗi, ma'ana ai maimaici, maimaici na gaba za a fito da ku. Dama daga ita kuka fito, ciki za ku koma. Da haka in mutum ya mutu, ka kalli masu hikima suka ce shi yasa jikin kan yi nauyi, yakan yi sha'awar ya koma ƙasa kawai. In ya mutu, in ba dan wanka ba, kare hawa kan gado kuma da shi ƙasa, sai dai ku ɗora shi akan makan murtafi don a samu a wanke shi. Da fata an gane, sai ka iske ya fiye nauyi, sai tafiya. Ƙasar tana fisga, ido ya kafe, rai ya tashi. Allahu Akbar. Ya je ga Ubangiji a yi masa fareti na kirki idan salihi ne. Allah ya sa a girmama shi, albarka ta tabbata gare shi saboda nagartarsa. Allah ce amma nan ba gun zama, ku mai da shi kabari can can na kaddara za a zauna tukun. Shirin alkhairi na a kabarinsa kafin ya fito. In ko lalatacce ne, la ilaha illallah, kamar da ke cikin hadithin Ibn Majah, sai ƙasa ta ce wallahi dama cikin waɗanda na fi fishi da su babu irinka, tun da ka zo kuwa za ka gani. Ya ce sai ƙasar ta matse har haƙarƙari a waza wannan shiga cikin wannan, a buɗe masa ƙofar bala'i kafin ƙiyama ta tsaya. Idan ko nagartacce ne, ƙasa kan ce wa in kunta la ahabba man yamshi ala bahari wa idh wullitani fasatara min karamatillahi lak. Tunda an kawo min kai, zaka ga gara irin ta Ubangiji, zaka ga mutuntawa da babu irinsa. Allah ka sa mu dace. Irin wannan mutum shi zai ce ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Allah ka sa mu dace. Sannan kuma a aya ta gaba, aya mai lamba ainihin wato 17 8, sai Allah ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah shine wanda ambatakum, ya tsirar da ku. Kaga nan an daidaita mu da al-mamlakatun nabatiyya, the vegetable kingdom, al-mamlaka annabatiyya. An daidaita mu da ainihin masara da shinkafa da iboro da acca da kaza da kaza, ai nabat ne su ai. Sai ce wallahu ambatakum, Allah ya tsirar da ku tsirarwa. Da ya ga dama sai ce wallahu khalaqakum khalqan, sai ce ambatakum.
To yanda ainihin tsiro ke shan ruwa ta tsiro, haka ɗa namiji ke kwankwaɗon maniyyi, ma'ana in aka zo mai lokacin jima'i na alkhairi, shi ma ya girma ya taso. Yadda ƙasa ke kumbura da shuka, haka cikin ƴa mace ke kumbura da ainihin shukan ɗa. Yadda ƙasa ke tsagewa ta fitar da shuka, haka ainihin mace ita ma, subhanallah, Allah ke fitar da mutum. Saboda wannan sai Allah ya kamanta mu da shuka, ya ce ambatakum. Ku gane maganar da kyau. Amma sai ce mai thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, zai mayar da ku cikin ƙasa ya fito da ku fitarwa. Al-maf'ul mutlaq ikhraja, kaga dai ya ambaci shigarwa da fitarwa. Waɗannan na nuna mana wato, okay, ashe ɗan adam dai ya zo kawai wato yayi wani aiki ne a duniya. Duk abin da ka sani, duk rayuwar nan akwai makasudi. Ko abinci aka kawo maka, yana da farkon ci, za ka fara da bismillah, za ka kammala da alhamdulillah zai at'amani kaza kaza kaza. Ko tufa kasa za ka yi bismillah, za ka gode. Shine kakanninmu suka yi wata Hausa, in ka kai musu ziyara sukan ce yanda kuka zo da bismillah, Allah sa ku koma da alhamdulillah. Kalma hakima, hikmatun baligha, fama tughni nuzur. Da haka haka rayuwa take. Haka ni ma, haka kai ma, mun zo ne wannan fili kawai fi sha. Hakikanin rayuwa, wa inna dara wa inna al-akhirat lahiya al-hayawan. Hakikanin rayuwa kenan. Amma farashin ayyuka na kirki, farashin karatun Qur'ani, istighfari, tuba daga zunubi, yawan salati ga shugaban halitta Annabi Muhammad, kyautata ma 'yan uwanka da addu'a ta gari, ko da abin da Allah ya hore maka na ilimi ko dukiya, ka zamanto mai sada zumunta, ka kasance mai haƙuri a rayuwa, ka kasance mai tawazu ba mai jiji da kai ba, ka kasance mai tunanin mutuwa, ka kasance kafin yammaci za ka iya mutuwa. Sautari mutum ya kwanta yana a kwana lafiya, sai a ɗauki gawa. Kuna ina shekaru kusan 15 a nan Kano ta mai albarka, wata mace labarin ta ya zo mana a cikin daga cikin unguwannin Kawo, in ban manta ba. Ta yi sallama da kishiyoyinta, ta shiga ɗaki ta kwanta. Tsautsayi sai ta bar kendir na ci a ɗaki. Ta yi sallama da ‘yan uwa, malam bacci ya ɗauke ta. Lokacin da kendir ya faɗi, sheɗan ne ya turo ɓera ya yi haka dan yana yi. Allah ƙara masa la'ana. Malam sai kendir nan, malam sai kama katifa, kuma katifa irin ta ciyawan nan. Kafin ka ce wani abu, ɗaki ya ɗume da wuta. Bata ankara ba, wutar ta yi ƙarfi sosai. A taƙaice kawai sai ake jin kururuwarta. Maƙwabta sun zo ana ta buga ƙofa, ina, har silin ya ɓaɓɓako, jahimu duniya zai faɗo a kanta. Da ta ga ba sarki sai Allah, sai ta rungume jariri. Ta rungume jariri, ba inda za ta yi. Ta rungume shi. Haka aka zo aka samu gawar yaron ya ƙone ƙurmus, ya nane, ya leƙe a jikinta. Allah ka rubuta mata shahada ya rabbal alamin. To kaga ai ban kwana ce, Allah ba mu alkhairi, amma sai ta waye gari da alkhairi babba insha Allah. Tunda muna mata kyakkyawan zato, ta mutu da imani insha Allah. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ishe mu sanin makasudin rayuwa. Daga ciki aka yi mu, ciki za mu koma. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon rayuwar da kake so, ka kiyashe mu tabewa. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وتوبة نصوحا قبل الموت ومغفرة بعد الموت ونصيبا وافرا من الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا من العيوب كلها الظاهرة منها والباطنة. اللهم ربنا يا خالقنا يا رازقنا ويا مولانا ويا مغيثنا، ارحمنا والطف بنا يا رب العالمين، واجعلنا من المتواضع غير متكبرين يا رب العالمين. اللهم جنبنا الفواحش كلها يا رب العالمين.
اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل يا رب العالمين. اللهم عليك بالكافرين وعليك بالمنافقين أينما كانوا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.